Fitaccen alaramman wanda ya fice wajen fafutukar kare haƙƙin almajirai da mahaddata Alƙur'ani mai girma, Sani Musa Nuhu, ya rabauta da karramawar girmamawa ta ambasada saboda yadda yake kai kawo wajen taimakon mabukata. Karramawar, wadda gidauniyar Human Rights Advocacy ta shirya a ranar Asabar a babban ɗakin taro na Mumbayya House da ke unguwar Gwammaja, ta kasance cikin alfahari duba da yadda aka zaɓo haziƙai kuma ababen alfahari a cikin jama'a. An karrama mutane guda uku, ciki har da alaramma ambasada Sani Musa Nuhu, Sanin Malam. Sauran waɗanda aka karrama sun haɗa da Muhammad Abdullahi Hasken Kanawa da kuma ambasada Muhammad Abdullahi Eskuri. Bayan kammala taron karramawar, mun samu zarafin tattaunawa da ambasada Sani Musa Nuhu, kuma ga abin da yake faɗa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan rana da kuma wannan lokaci wanda wannan ƙungiyoyi na duniya suka ga cancanta a sakamakon irin abubuwa da ake gudanarwa, musamman na abin da ya shafi ɗan uwa almajirai na faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya, suka karrama mu kuma suka sharrafa mu da wannan abubuwa. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala.
Sanin Malam ya bayyana yadda za su yi amfani da wannan mukami da suka samu wajen taimakon al'umma.
Kamar yadda aka san mu, sakamakon wannan abu da aka yi mana, in Allah da za mu ƙara jajircewa akan dukkanin irin abubuwan da muke, musamman a abin da ya shafi 'yan uwa almajirai da tsangayinmu da kuma alarammominmu. Wannan ya ƙara mana ƙaimi, ya ƙara mana wato niyya da kuma jajircewa wajen ganin cewar lalle mun ci gaba da gwagwarmaya ta kowane ɓangare a domin sama wa 'yan uwa almajirai da kuma tsangayunmu na Alƙur'ani baki ɗaya wato kayan more rayuwa, musamman daidai da zamanin da muke ciki a wannan gaba. To lalle za mu ƙara himma, mu ƙara hoɓɓasa, kuma muna albishir ga dukkanin 'yan uwa almajirai na duniya da kuma gargaɗi ga waɗanda suke ƙiyayyar wannan layi, to a hirɗinsu da su shiga taitayinsu, domin yanzu ba da bace ba, saboda a yanzu almajiri ya zama ‘yantacce, ya zama mai wato capacity shi ma a doron Najeriya baki ɗaya da ma Afirka da ma duniya baki ɗaya. Don haka a yanzu duk wasu wanda suke ganin za su takale mu ko za su kawo wani abu na reni ko na cin mutunci ko na abin da bai dace ba ko na ƙazanta su yaɓa mana, to lalle su sani su kwana da shirin cewar wannan zamanin ya wuce, an wuce wannan gabar kwata-kwata. In a da an yi an ci bulus, to a yanzu kuma wannan ba za ta sabu ba da yardar Allah.
A ƙarshe alaramma Sanin Malam ya bayyana cewa
Da yanayin yan uwa yadda suka yi na'am da irin wannan gagarumin award da aka bayar ta ko ina, ga yan uwa sun zo domin halartar wannan gagarumin taro saboda su shaida irin wannan karrama da aka yi wa ɗaya daga cikin almajirinsu ko ɗan uwansu ko ƙaninsu a daidai wannan lokaci. Lalle farin ciki ba zai musulci ba.
Ambasada Gwani Musa Nuhu, Gwani Sanin Malam, an haife shi ne a ranar 2 ga watan Afrilu na shekara ta 1993 a unguwar Ƙaura Goje da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Ya fara karatun Alƙur'ani tare da fiƙihu a wajen mahaifinsa Malam Musa Rimin Dillalai. Sannan ya yi firamare a Ƙaura Goje da sakandaren Kano Teachers College, wato KTC. Ya ci gaba da neman ilimin addini a makarantu daban-daban na tsangayu a jihohin Kano, Gombe da Yobe. A halin yanzu dai shine shugaban Tsangaya Media Network of Nigeria kuma CEO na Murya ta Gaskiya TV. Sannan Malam Sani ya shahara wajen taimakon almajirai da haɗa kan masu aikin midiya na tsangayu. Sanin Malam ya shahara wajen taimakon almajirai, haɗa kan masu aikin midiya na tsangayu da yaɗa saƙonnin zaman lafiya da na ilimin addini. Ko a kwanakin baya, kafafen sada zumunta irin su BON Hausa, HAN Hausa da Alfarma Radio and TV sun karrama shi saboda irin gudunmuwar da yake bayarwa. Daga cikin manufofinsa akwai hidimtawa addini, al'umma, kare martaba almajirai da tsangayu, haɗa kan matasa musulmai, yaɗa ilimi da zaman lafiya. Daga yanzu dai alaramma ambasada Sani Musa Nuhu zai kasance da kadan zaman lafiya na ƙasashen duniya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Bello Jibrin Gama.